Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu za mu gabatar muku da jawabin Sheikh Afakallahu Bauchi, ɗaya daga cikin zababbun ɗaliban Dr. Idris Abdulaziz Bauchi game da ƴan ƙalaƙato. A wannan karan malam ya yi martani mai zafi game da ƴan ƙalaƙato waɗanda suke da'awar cewa su da Qur'ani kawai suka yadda, ba su yadda da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasahbihi wa sallam ba. Amma fa a cewar su wai ƙarya aka yi wa annabi. Kamar ka ce mutane suna ikirarin cewa da Allah ya ko manzon Allah bai taɓa furta wata kalma a duniya ba, kawai Qur'ani yake karanta, wanda hankali ba zai ɗauki wannan ba. Ma'alolin manzon Allah a cikin gida da mata dole ba ayoyin Qur'ani ya ja musu ba. Idan ya shiga kasuwa zai sai abu ya ce nawa, a ce farashinsa kaza, tunda duk an yadda annabi ya siyi da siyarwa. Qur'anin ya tabbatar da cewa annabi yana shiga kasuwa. Suka ce wa qalu ma li hadha rasuli akulu ta'ama wa yamshi fil aswaq. Kafirai suka ce wani irin manzo ne da yake cin abinci kuma yake yawo a kasuwanni. Allah ya ce wa ma arsalna min qablika min rasulin illa annahu la ya'kulu ta'ama wa yamshi fil aswaq. Ba wani manzo da muka aika gabanin ka face yana cin abinci kuma yana shiga kasuwanni ya siya saida, ya siya ya saida. Dan haka ya tabbata cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yana kasuwanci. To ya annabi yake kasuwanci? Shin ya ga abu zai siya, ayi Qur'ani zai ja a matsayin nawa kuɗin abun? Shi ma mai siyarwa aya zai ja ya gaya masa, ko kuwa yana da maganganu? Idan ya tabbata annabi yana da maganganu a cikin gida shi da matayensa, yana da maganganu a kasuwanni tare da sahabban, suna da wasu ɗabi'u kyawawa da mu'amaloli da ya koya musu. Kai ba ma lafazi ba, dukkan motsin annabi sallallahu alaihi wasallam da ya kaba da kan tafiyarsa, zamansa, kwanciya baccinsa, duka waɗannan abubuwa muna kalubalanta ɗan ƙalaƙato. Tambaya biyu ce: shin kun yadda maganganun manzon Allah da ayyukansa daidai ne, sannan kuma maganganu ne da ayyuka masu albarka, sannan kuma in muka ɗauka muka yi koyi da su za mu sami yardar Allah, ko ku a'a? Idan suka ce eh, sai mu ce to ai hadisin kenan, da haka ku yi aiki da hadisi. Idan suka ce a'a, to sun kafirta domin sun me alakanta maganganun manzon Allah da ayyukansa da cewa ba su da albarka ko ba su da amfani ko kuma bai dace a yi aiki da su ba. Kaga duk wanda ya furta wannan ya fita daga musulunci. Akwai hanyoyi da hankali da ake wa ƴan ƙalaƙato martani ba tare ma da aya da hadisi ba, da hankali zalla ana iya rushe shubuhin su. Ba tare ɓata lokaci ba, bari in saka mana wannan martani na Sheikh Afakallahu don mu je yadda ya ruguje shubuhin waɗannan mutane waɗanda suka fara mamayen mutane a cikin waɗannan kwanakin a wannan ƙasar.
'Yan ƙalaƙato, wato 'yan tatsini, su daga cikin masu tsawon shekaru sun ga yadda aka yi faɗa tare da su. Mu labari muke ji cewa su wayannan 'yan ƙungiyar tatsini su ne wayanda suka fito a wancan lokaci suka yi ta faɗa da jami'an tsaro, su ne suna daga cikin ƙwace 'yan ta'addan farko a cikin Najeriya. Allah ta'ala ya tsare mu da sharrin su. To su wayannan 'yan ta'adda 'yan tatsini su ne wanda ake ce musu kuma 'yan ƙalaƙato, su ne wayanda suka sa wa kansu suna na cuwa-cuwa. Wai da wayannan 'yan ƙalaƙato arna ne, su ne suke cewa wai alƙur'aniyun ko kuma ƙur'ani zalla. Su banda ƙur'ani ba abin da suka yarda da shi, ba su yarda da maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba, ba su yarda da hadisan manzon Allah ba. Su shi yasa suke cewa ƙalaƙato, da ka kawo musu manzon Allah ya ce, sai ce to wannan ƙarya ne, ƙalaƙato kenan. An fahimta? To wayannan mutane arna ne, ko shakka babu arna ne. An fahimta ko? Suna fassara alƙur'ani da ka, ba ruwansu da fassaran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, kuma ba ruwansu da fassaran Abubakar da Umar da sabon manzon Allah wanda aka samu Qur'anin daga wajensu, ba su yarda da shi ba. Su kawai abin da suka tsaya sun kafirce da maganganun manzon Allah, sun yarda kawai su da Qur'ani zalla ne. Don haka wayannan mutane sai suke cewa su in ba abin da ya zo a Qur'ani ba, ba za su yarda da komai ba. To su wayannan ƴan ƙalaƙata tun a farko a Kano suka fara fita, kuma sun yi fada da jami'an tsaro, sun yi fada da sojoji, sun yi fada da wato ainihin polisawa, wadda an yi fada tare da su, kuma matsafa ne, suna yin tsafi, suna amfani da wasu abubuwa na tsafi, wanda wayannan abubuwa nasu da suka dinga amfani da shi na tsafi ɗin nan ya kai ga jami'an tsaron su zo suna harbin su, sai suna bacewa, ko kuma ana harbin su suna haka suna kakkada harsasi a jikin su. An gane asalin babban dan tatsina din shine wanda wato ogansu Muhammadu Marwa, yawwa Muhammadu Marwa, amma an fi saninsa da tatsini saboda dalilin da yasa ake ce masa mai tatsini shine komai sai ce Allah ya tsine, abu kaɗan sai ce Allah ya tsine, yana yawaita tsinuwa. An fahimta? Kuma su asalinsu ba su yarda da duk wani abin da ya shafi na'ura ba na bature ko menene, ba za su kalli TV ba, ba za su gaji rediyo ba, wannan duk kafirci ne. Sun kafirta abubuwa da yawa su 'yan tatsini. Shi kama lokacin da aka zo aka cin masa, shi ɗan tatsini tsinanne la'ananne, da aka kama shi bayan an kashe shi, in ka je wato a Kano da aka je ka samu gawan san babu, ƙona shi aka yi, sai aka ɗi wannan tokan san sai aka zuba a cikin kwalba.
A kwalba ma aka zuba tokansa saboda kawai a bar tarihi, saboda barnan da yayi. To shi wannan ɗan Tatsine da ya fito yayi barna sosai sosai a cikin addinin musulunci. Shine aka samu burbudin su suna nan nan da can nan da can. Da ke yanzu social media ta fito, to shine sai suka fito ƙoƙarin wato ƙara jaddada wannan aƙida tasu ta kafurci din. Amma a yanzu sun mata kwalliya, kwalliyan da suka mata guda biyu. Na farko kwalliyan da suka yi mata, sai suka cire wa kansu sunan wato ta'addanci. Farko dai an yi fada tare da su, yanzu ma kuma za su yi. Amma ku sani, duk wani rikici da da a fito da ita a Najeriya dan a cutar da mutane, siyasa ake, sai a matsalin ta yadda ba da ka fita ba tukuna, sai a ballo da asalin aƙidar da aka ɓoye din ta bayyana. Wata ƙungiya wadda take mabarnaciya haka ta fara. Inda aka ɗauki ƙungiyan Boko, kaga Boko Haram, ai haka aka fara shigo shigo ba zurfi. Aya za a karanta maka, hadisi za a karanta maka, a jingina ka kai tsaye zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin a yaudari hankalinka. In an gama jan tunaninka ka shiga tsulundum, sai kuma a fito da asalin aƙidar. Akwai abin da ake ce masa tuqiyya. Yan Shi'a su ma suna da irin wannan, shine a ɓoye manya-manyan asalin tsiyar a ƙasa, sannan kuma a bayyana wasu ƙananun ƙananun abu a gefe a bayyane. Yan Shi'a kaga su ma suna da irin wannan tuqiyya din. Dan Shi'a bai yadda da Abubakar ba, bai yadda da Umar ba, bai yadda da Uthmanu ba, duk da sauran sahabban manzo Allah ya kafurta su in banda guda uku. To wayannan guda ukun nan da aka basu su ne suka yadda da su. Dan Shi'a ya kafurta matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai yadda cewa mazinaciya ce. Ya zagi Abi Huraira, zagi na mutun rashin arziki. To kaga, amma inda zaka je ka samu dan shi a matsayin ka kai wanda baka karanci abun ba, ko farko farkon ka shiga, ba za a yadda maka da wannan ba, saboda an gaya maka da ka fita a cikin musulunci. Dan shi bai yadda da cewa Qur'ani ta cika izu 60 ga baki ɗaya ba, amma da a fito maka a farkon lokaci a gwada maka Qur'ani bata cika ba, ba da ka bi su ba. Amma za a ja ka a hankali a hankali, shigo ba zurfi, sannan daga nan kuma sai a ja kwakwalwanka sai ta yi ƙarfi, sai a fitar maka da asalin aƙidar, sannan a kafa ka a wannan lokacin. To su ma waɗannan ƴan Tatsine harka ce wadda yake ɗan Tatsine mun samu labarin sa lokacin da Albani ya gayyato wato wannan Dauda Ojobi ne ko wane ne wannan professor ɗin nan, yawa Professor Dauda Ojobi. Kun san shi ɗan Tatsine, shi ya faɗa ya ce Muhammadu Marwa shi asalin ɗan Tatsine, ya ce tare suka je aka tura suka je suka yi karatu a ƙasar musulmai. Me suka karanto? Musulunci suka je suka karanto, kuma tare suka yi. Ya ce ya yi haka ne lokacin suna Kirista. Ina fata mun fahimta, sun yi haka ne a lokacin suna Kirista. Shi ma kanshi ɗan Tatsine kafiri ne, mushriki ne, kuma Kirista ne. Akwai wani ƙungiya da Kirista suke wanda ake ce musu bazata. Ina fata mun fahimta, su bazata shine za su zo su shiga ne wato cikin tsarin addinin musulunci, wato su saje da mu, amma kuma Kirista ne, domin su zo su kama wasu abubuwa na musulunci su rikita su, su samu wannan shakka, su ruɗa wannan, su raba wannan addinin, su raba wannan da addinin sa, har ma a samu wasu malamai a cikin su ba komai suke ba, suna yin wannan ne domin su rugurguza musulunci. Allah ya tsine musu albarka. To wayannan mutane su ne, shi ɗan Tatsi ne asalinsa yana daga cikin ƙungiyan bazata. Ga kasa ɗin yana yawo, ku je ku nema yanda Albani ya gayyata dan a tona asirin su. Shi wannan Dauda Ojobi musulunta yayi, ya faɗa ya ce Kirista ne suka ɗauki nauyinsu da tare da ɗan Tatsine suka kama hanya suka je suka yi karatu, ya je ya fahimto kaman abin da ya sawwaka na addini, sannan ke kafa da'awa, ya zo ya wawuri kafan mutane, ya zo ya dinga wannan da'awan. Bai bari ba sai da yi asarar rayukan al'umma musulmi. Kaga anan su nasara Yahudawa kenan. An fahimta, bai bari ba har sai da ya zamanto ya raba wasu da imaninsu, ya ƙarya sa suka ƙaryata manzon Allah. Kuma babban da'awarsa shine ya ƙaryata nun manzon Allah, duk hadisai, ya ƙaryata Buhari, ya ƙaryata Muslim, ya ƙaryata Abi Dauda, Nasa'i, duk littattafan addinin musulunci duk ya riga ya ƙaryata shi ɗaya. Bayan ya riga ya gama ƙaryatawa gabaki ɗaya, sannan daga wannan lokacin yawa wurin kafan mutane aka kakkashe su. Ina fata mun fahimta. To don haka kowa ya fahimta, ɗan Tatsine ba musulmi ba ne, arne ne, Kirista ne. To da haka waɗanda suke tafiya akan tsarin sa a yanzu ga suna kai kansu zuwa ga abin da yake kama da Kirista Kirista. Alal misali, Kirista ya yarda da cin naman kare ko bai yarda ba? Kirista na cin naman kare ko? To an samu wani yanzu haka ya bayyana a cikin wato Kaduna, wanda Allah ya saka wa waɗanda suka je suka rugurguza makarantar da gidajensu da alheri. Allah ya sa kuma kar a ba su dama. Ko muna kira da gwamnatin Kaduna ta ɗauki mataki akan waɗannan zindiƙai arna, a ɗauki mataki an su tibran ɗin arna ne, Kirista ne. Ina fata mun fahimta, sun shigo ne cikin rigar musulunci dan su yaƙi addinin musulunci. So ya ce wai ya halatta a yanka kare, saboda me yasa naman kare ya halatta? Saboda ba a samu ayan ko hadisi da ta tabbatar da cewa a ci naman kare ba, wato ta haramta cin naman kare ba. Da haka cin naman kare sai ce ya halatta. To ƙarƙashin cewa naman kare ya halatta ɗin nan, shi ya ce magana ne waɗannan duk ƙalaƙata ne. To waye ƙato din? Manzon Allah ne. Kaga ƙarar suke zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata mun fahimta, an fake da guzuma ne ake harban karsana. Shi dan ƙalaƙato da yake cewa wato Qur'ani zai riƙe zalla, wai duk Qur'ani daga Bakar hannasi babu inda Allah ta'ala ya ce kar a ci naman kare.
To tunda babu yanda Allah ya ce kar a ci naman kare, to da haka ya halatta ya ci naman kare. To shine aka samu wani arne a cikin su, matarsa da ta aihu, sai je ya jawo katin katin karnuka guda biyu tika tika, ya kuma zo da su, ya kuma yanka. Bayan ya yanka, sannan kuma aka tashi da ayi suna da naman kare. Su kuma yan Kaduna suka ce a musulunci ba a za a kawo musu arnanci suna ji suna kallo. Shine suka je suka rugurguza makarantar, suka rugurguza gidan su, shi kuma ya tsere. Ina fata mun fahimta. To da haka sun yi aikin Allah, Allah ya saka musu da alkuci, amin. To kun ga wannan shine sharrin da mutane suke samun kansu a ciki, da kaɗan da kaɗan da kaɗan ake ɓarlo fitina a Najeriya wanda za ta jawo da ta'addanci. Wato babu yanda ake samun irin waɗannan matsaloli sai a cikin mu musulmai ake samun ƙungiyoyi na ƴan ta'a ba su yi karatu ba cikin wato musulmai, wanda suka maida rayuwarsu kawai in banda sallah da wani abubuwa da ake yi na addini, babu karatu tare da jahilci, ba wanda ake wawuran kafansu sai irin wannan. Lokacin Boko Haram duk cikin Bauchi gabaki ɗaya babu wani matashi wanda aka samu mai da'awa haram in yi nan, in yi nan, in yi nan, in yi nan. Kusan cikin Ƙofar Dumi gabaki ɗaya babu wanda ake gayyatar sa yake warware shubuhan su kamana. Ina fata mun fahimta. Masallacin Malam Rabiu Jordan, ban san adadin karatun da ne a cikin masallacin Malam Rabiu Jordan na warware shubuhan wato yan Boko Haram ba, wanda duk garin nan sai da ya kai ga manya-manyan malaman nan sun san na wajena suke neman aran littafi ma dan su warware shubuhohi na yan Boko Haram. Ina fata mun fahimta. Karkashin haka sai da ya kai ga yan Boko Haram ba sa iya tunkara na saboda muƙabala. An fahimta? Sun zo sun yi karatu a jikin firamare nan, na zo na kafa lasfika na warware su, kuma ba su iya warwarewa ba. Sun zo sun yi a jikin nan firamare na Ƙofar Dumi, na zo na kafa lasfika na warware su. Sun zo kusa da Malam Rabiu Jordan ma ba a san adadi sau nawa zai ce zo in warware ba, da su da yan bid'a. To kaga duk irin waɗannan abubuwan da muke gaya mutane kenan, kar su kai kansu cikin halaka, ba sa ji. Har aka samu wasu sun je sun halaka. Akwai wani wanda ake ce akwai wani arm squad wanda da ƙyar na tsamo shi, zuwa ya zo zai wuce kawai sai ya zo tsaya ya ji suna wa'azi a jikin firamare ɗin Ƙofar Dumi, suna ta bayani da ke bai yi karatu ba, sai gashi ya je ya afka. Da ya afka sai ya zo ya same ni yake cewa, "Malam, akwai matsala fa." Nace masa, "Me gaskiya suke faɗa?" Nace, "Ta ina ne gaskiya din? Ta ina ne gaskiya din? Gaya min ababen da ka fahimta a cikin ababen da suka shiga cikin hankalinka, ni kuma in warware maka." Ya karaci bayaninsa, ga abin da ya ji, ga abin da ya ji, ga abin da ya ci. Nace, "Dan Allah, ka taba karanta qawaidi?" Yace, "A'a." "Ka taba karanta ahlari?" Yace, "A'a." "Littattafan musuluncin nan," nace, "wanne ka iya?" Sai Allah ya kama shi ba wanda ya iya a cikin su, hada bakin ma bai ji bai can. To sai nace masa, "To kai yanzu a haka kai ne da ka gano gaskiya? Kai da baka fahimci musuluncin ba, ya aka yi ka gane wani reshe daga cikin kungiyoyi na cikin musulunci cewa a bata take ko akan daidai?" Na fata mun fahimta. To dan haka magana shine, waɗannan mutane zindiƙai ne, arna ne, ƴan tatsini ba musulmi ba ne. Ƴan tatsini arna ne, kuma ƴan tatsini asalin su kirista ne. Ina fata mun fahimta. Kuma duk waɗannan ababe da kake ji yake faruwa ga baki ɗaya, yana faruwa ne ƙarƙashin wato tsari na musulmi, ana son a yaƙi addinin musuluncin ne. Ina fata muna fahimta. Almuhim, waɗannan ƴan tatsini inda a ce za su fito gaba da gaba a yi muƙabala da su, to da sun kare kai. To amma kash, ba fitowa suke gaba da gaba ba, saboda ba za su iya yin muƙabalan ba. Domin ɗan tatsini yana yin sallah ko baya yi? Yana yi ko? To wa ya ce yayi? Allah ne ya ce yi sallah ko? To ɗan tatsini zo yi sallan mu gani. Domin Alqur'ani, Allah ta'ala bai yi bayanin yanda ake sallan ba. Allah ya ce wa aqimus salata wa atuz zakata. Ku yi wa aqimus salata, ku tsaida sallah, wa atuz zakata, ku ba da zakka. Umar rakin, ku yi ruku'i tare da masu ruku'i. Yanzu yaya ne sallan ɗan tatsini da ta kasance? Kawai an ce ayi sallah ne. Domin as-salatu tana ɗaukan ma'anoni da yawa. Tana ɗaukan ma'anan sallah, tana kuma ɗaukan ma'anan addu'a. Wacce ce ɗan tatsini yake nufi a nan? Inda ɗan tatsini zai zo, da dan ji daɗi in masa wa'annan tambayoyin. Allah ya ce aqimu salata wa atu zakata. Ina ce baka yarda da fasarar manzon Allah ba. To shikenan, ku tsai da sallah, wa atu zakata, ku tsaya ku ba da zakka. Aqimu, kai min bayanin ta. Aqimu me ce take nufi? Aqimu as-salata, ku tsai da sallah. Dan kalmar alqiyamu, aqimu, ku tsai da sallah, to me take nufi? Domin an ce as-salatu a iyakacin ma'ananta guda biyu, tana ɗaukar ma'anan addu'a, tana ɗaukar ma'anan sallah. Shin idan ka ce addu'a ake yi, ya kai ka sani? Idan ka ce kuma sallah ne, to kuma ya za ka yi da ma'anan addu'a? Idan dan yi ta tsine na gaskiya, ya kamata kan na ma tsaya maganan cewa kuma in ɗauke ta da ma'anan cewa wai sallah. Kuma sannan da aka ce ayi sallah, yaya aka yi sallah? Yaya ake yi kake sallah? In ka zo kai ruku'i, Allah ya ce Umar raki'in, ko ku yi ruku'i tare da wanda ake ruku'i. An ji an ambaci ruku'i, to yaya ake ruku'i din? Dolen ka sai ka dawo maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ga yanda ake ruku'in, cewa ga abin da ake nufi. Sallan nan ba ana nufin wancan addu'a ba ne, a ana nufin sallah ce wadda ake yin ruku'i, ake yin sujada.
Allah ya ce ayi sujada a cikin Alqur'ani, wasjudu lillahi, fasjudu lillahi wa'budu Allah, ku bauta masa. To ya ake sujada? Don a lugga idan an ce ar-ruku'u yana ɗaukan ma'anan sujada, kuma yana ɗaukan ma'anan sujada, sujada, ruku'i, duk yana ɗaukan ma'anan sa. Da yanzu ka sa goshinka ka sunkuya, ruku'i kai. In kai inhina'i, ruku'i kai. Da gamemmen magana, da gamemmen ma'ananta a lugga tsantsa. Tun kala kato in an faɗi haka, wanne ake nufi? Sannan dan kala kato an ce as-sariqu was-sariqatu faqata, ya ce bai yadda da magana manzo Allah ba, Qur'ani ne zalla. To shi dan kala kato idan an ce as-sariqu was barawo da barauniya in sun yi sata ku yanke hannayensu, to wace hannu za a yanke? Domin hannu tana da ɗaukar ma'ana da yawa. Daga nan zuwa nan hannu ne, yatsa ma hannu ne, nan ma hannu ne, nan ma hannu ne. Ina ne da a yanke? Hadisi ne yayi magana. To da aka ce a yanke, ina ne za a yanke? Kuma sannan bugu da ƙari, satan nan da za a yi, irin sata ce wadda za a yanke hannu. Shin kowane sata ne in an yi za a yanke hannu? Ni ina son dan kalaka da shi ko da a social media in yana saurara na. Sannan dan kalaka to idan yana alola, in yana sallah, in zai sallah, yana alola ko bai alola? Shin ya ake yin alolan? Domin Qur'ani sai ya kawo mana yadda ake alolan. Ga ta nan a cikin Alqur'ani yanda Allah ya ce: ya ayyuhallazina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila ko to ya ake yi a cikin wayannan ayoyi? Ai akwai abubuwan da su suke yi, wannan ayan bata karasa su ba, kuma ta ce ayi ne. To yaya ake yi, kaifiyan yi din? Sai a tambaye ka ya ake yi. Domin duk inda Allah ya ce an yi umarni, sai ka samu manzon Allah ne ya aikata kafin ka gane wanda ake nufi, ko ba haka ba ne? Qur'ani ya ce ayi tsarki, to ya ake yin tsarkin? Kuma me ake nufi da tsarki? Kowane kalma za mu tambaye ka in ka kawo ta a ayan Alqur'ani, duk wani kalma a Larabci, tunda dan kalaka to ya kashe kansa, ya kama kansa. Duk wani aya a cikin Alqur'ani, duk wani kalma in ka kawo ta, tana da ma'ananta a shari'a, kuma tana da ma'ananta a mene? A lugha. To a lugha ake nufi a nan ko kuma a shari'a? Idan ka ce a lugha ake nufi, wa ya gaya maka a lugha ne? Allah ne ya faɗa? Idan ka ce a shari'a ake nufi wannan kalman, to wa ya gaya maka a shari'a ake nufi? Allah ne ya faɗa ko kai ka gano haka? Ina fata mun fahimta. Idan kuma kai ne ka gano haka, to kenan kai ka hana manzon Allah ya gano, kai ne da katan kanka ko? To wannan ina dan kawo muku kaɗan ne daga cikin illan waɗansu waɗanda suke.
To a ƙarshen muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gabdakatar ba mu dacewa duniya da lahira. Sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.